سهلا وبعد وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammacin Alhamis, 1 ga watan Safar, daren Juma'a 2 ga watan Safar, wata na biyu jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da shekara 1448 daidai, wanda ya mafaka da 16 ga watan 7 miladiyar shekara 2026 in saha. Muna nan cikin littafin nan mai albarka suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatul Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Muna gaban karke fasali na huɗu ko fasali na huɗu wanda yake magana akan wasu misalai na bid'a, yake gaya mana nau'in su waɗanda suke cin kasuwansu a wannan lokaci. Kenan waɗanda mutane suke aikata shi, wanda suke ba su da asali a cikin shari'a ta musulunci. Lokacin da manzo Allah ya rayu ba a yi su ba, lokacin da khulafa ɗin can guda huɗu suka rayu a tsokin shekara 30 bayan tafiya gidan tsira da manzo Allah ya huta, shi ma ba a yi su ba. Ba ma nan ba, bayan shekara 30 ɗin, wayannan qurunul mufaddala ɗin guda uku da annabi ya faɗa, duk babu wani mai abu mai kama da irin haka ya faru a matsayin bauta. Amma a yau an riƙe shi, an ɗiɗita shi, an fifita shi, an kamba masu, ana ganin kuma su suna daga cikin manya-manyan abin da in ka yi za ka dace, in ka yi za ka tsira. Kuma kai da ka ce ba haka ba, to kai ne wai wanda zai watsi da molan kansu. Amma abin da aka jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka ce bid'a ne, sai a ce ba ka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yin hakan kuma shine nuna ƙauna da soyayya. Mu kuma a hannun mahanganmu wannan shine hannun riga da kai da annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai ka aikata abin da ya hana ka, to kai hannun riga da shi. Malam yayi mana magana akan bid'a ta maulidi ko ihtifal bi manasibul maulidin nabi fi rabiul awwal. Malam ya ɗauki lokaci mai tsawo yana bayani akan wannan wanda muka karkare shi a wancan sati. Zamu shiga at-tabarruk bil amakin wal athar wal ashkhas ahya'an wa amwatan. Alama ta wata bid'a da take kai komo a tsakaninmu a wannan lokaci, a tsakanin al'umman da suke jingina kansu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine neman albarka da wasu wurare. Haka nan da wasu atharora da wasu mutane waɗanda suke ko dai su kasance rayayyu ko su kasance matattu, wanda ana bibiyan gurabunsu da gurabun waɗansu mutane, ma'ana inda suka zauna, inda suka rayu, da inda suka taka, da takalminsu kila, da tufafinsu da suka sa, da kaburburansu, da gidajensu, da koma menene wanda yake da alaka da su. Kasancewan wannan abin sun ma'amalance shi, shikenan sai a ɗauka yana da wani daraja, yana da wani falala na musamman akan wanda ba shi ba. Kuma bibiyan wannan wurin neman albarka ne da dacewa ake so, wanda a samu albarkacin waɗannan mutane, wanda kuma hakan yana sa a samu kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda kuma in aka yi nazari a mahanga ta hankali da shari'a, ma anzalallahu biha min sultani. Malam ya ce min al-bid'al muhdasa, yana daga cikin bid'o'i wanda aka kirkira a yau ake yi, at-tabarruku bil makhluqin, shine neman albarka da wasu halittu cikin halittun Allah madaukakin sarki. Wannan wani nau'i ne daga cikin nau'i na ashubukatu Malam ya kira shi da wannan, wa huwa launin min amwal min alwani shubaka, launi ne cikin wani nau'i ne cikin nau'o'i na koma da fatsa da ake yi amfani da shi, yasṭadu biha almurtaziqatu amwalil as-sajazu minan nas. Fatsa ne wanda masu neman ci da gumin wasu suke amfani da shi wurin azurta kansu da cin dukiyar mutane, saboda akwai hidima, akwai ɗawainiya. Yanzu misali, limamin wannan masallacin, mu ɗauka a ce ya rasu, to yanzu sai mu kambama, sai mu ce nan wurin a keɓance shi, a rufe shi a nan, sai a ƙawata wurin, sai a ce duk ran Juma'a mun zo Juma'a za mu zo mai ziyara. To mun zo, me zai faru? In ka zo, me za ka yi? Ba za ka ajiye hadiya ba? Ai za ka ba da wani abu. Duk in mabiya sun zo, ba za su ba da sadaka ba? Za su ba da sadaka. To kaga an maida wurin ya zama ne fatsa da koma da taru wanda za a rinka farauto kifaye ko? To yanzu kifin ajihunka ake farautowa. Ai an tanar maka wani santa ne wanda za a ja hankalinka, a manna, a nuna maka daraja da matsayin wurin da ƙimar da yake da shi. To kuma ai ba haka kawai ba, wata kamfani ne aka buɗe wanda lalitanka zai rinka zirarewa ta nan wurin. Wata rariya ce wanda za ta rinka an tayo kuɗi. To wanda duk suke so su ci da gumin wasu, su ci bagas, to sai su yi haka, sai su yi haka. Yanzu abin da ke faruwa yau, in ka je Hubbare, ai in ka je akwai sadakoki da za ka sako. In ka je can za ka sa sadaka, akwai masu tsaron wurin, za su ce za ka ba da sadaka. In ka je wurin akwai masu tsaron, masu lura da wurin, za ka ba da sadaka. In ka je wurin, har in baka ba da sadakan ba, har su ce za su roƙi wanda ke kabarin abin da ka roƙa kai ya baka ko ka a baka. Kaga banza kenan za ta koruwa, za ta koro fi shi ma yana ya san abin da kake yi ma. Haka suka ce ma wani ɗan uwa da ya je ziyara, suka biyo shi akan ya ba da sadakan, ya ki badawa, ya ce to za mu koma mu ce waɗanda abin da ka roƙa ka su baka. Suna badawa ne? Ina suka gan shi? Yanzu kai da kake da rai, kai za ka amfana da duk wanda ya mutu ta hanyar kai mishi addu'a, ya kanta kenan. Amma shi idan zai iya amfanarwa, sai ya fara amfanar da kai. Yana alamul barzahi inda babu aiki, haka Annabi ya faɗa. Kaga duk wanda ya tunanin cewa duk wanda ya mutu zai iya maka wani abu, kaga ya sa kafa ne ya fatali da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza mata Ibnu Adam, sai ce in qaba amaluhu, in qaba amaluhu, aikin shi ya yanke tsaya daga nan. Kenan babu wani abin da zai iya yi ya amfani kanshi, babu. To tunda a shi bai da abin da zai amfani kanshi, to kuma taya kuma kai zai amfani? Ai zai ma kanshi ya kamata ya ma. In qafa amaluhu illa min thalathin, sai uku kadai zai ci gaba da cin gajiya ne wannan. Yayi ci ribar rayuwar shi ne, yanzu zai rinka ci ribar rayuwar shi saboda yanzu ya rasu. Na ɗaya, sadakatun jariya, dukiyar da ka ciyar, sadakan da ka yi ake amfana da ita. Yanzu misali masallacin nan, in aka zo, duk wanda ya sa jarin shi a ginin masallacin nan da komai, duk in aka zo aka yi ibada, sallah aka yi guda biyar, sallan Juma'a aka yi, karatu aka yi, duk ko wani taro aka yi na addini, ina samun lada, ina samun lada. To kaga sadakacin jariyatun kenan. Ko can itatuwan can da aka shuka, duk wanda ya zo ya shiga ya sha inuwan, ka samu lada. Ko famfo ko rijiya ko abin da ya kama da haka, su ne sadakatin jariya. Ko ka gina makaranta, ko ka sai Qur'ani ana karanta, ko za a yi karatun littafi kaza, guda nawa ake buƙata, ka guda ka siyo kofi biyar ka ba da. Duk ran da aka zo aka buɗe aka karanta, duk wanda ya aiki da abin da ya ji, kana da lada. To wa'innan su ne. To amma kaga yanzu nan wani aiki ne kai kake yi? Ba wani aiki ne kake yi ba. Aikin ka riga ka yi tuntuna, ka dasa, yanzu gajiya kake ci.
Saboda rahama ta Ubangiji. In kai makanka sai ka ci gaba da gajiya, dasa itaciyan ta alkhairi, ba ta ruwa, ikhlasi kenan, sa mata taki, ikhlasin kenan. Idan ta tohu, terarsa ta fara fure, to ba za ta yanke ba. Shine ya ce sadaqatun jariyatun aw ilmun yuntafa'u bihi, ko kuma wani karatu da ka koyar ake amfana da shi. An baka yara ka koya musu Fatiha, to babu ranan daina samun ladan ka ba. Ka je makarantar allo, yaro kana karantar da allo, ka koya mishi babbaku, ka koya mishi farfaru, yayi mai gaba ɗaya. A ce ka karantar da yara 100 aƙalla a rayuwanka ma ɗaya a nan, to yara 100n nan ba za su haifi 100, za su haifi 1000, su 1000 za su haifi mene? Miliyan. Miliyan za su haifi mene? Biliyan. Biliyan za su haifi tiriliyan. To ladan ka bai yankewa, saboda waye asali? Kai, kai ne asali. To kaga wannan ba da ilimi yana daga cikin abin da zaka ci gajiyar shi. To a lokacin ai kaga yayi ya gama, yanzu wani abu ne aiki ake da ilimin sai a bashi kamasho. Yanzu wannan karatun da muke yin, Allah ya karɓa, muna so Allah ya karɓa. To amma waɗanda suka dasa suna da kamashin su. Yanzu tafsirin duniya a duniyar Najeriya an fara tafsiri, ko ka ki ko ka so, duk yanka sai an ba Malam Abubakar Gumi lada daidan Allah. Sha Allah. Duk yadda ka so. Ko wane ne, in dai za ka zo kai tafsiri, ka zauna ana jan baki kana fasarawa, a shikenan. Komin kinka da Malam Abubakar Gumi, ko kana kuka ne sai an cire lada an baki shi ma. To ya samu ladanka. Kiraye kiraye ayi karatu daga bakin wane ne? Daga bakin shi. To haka abin yake, awaladan salihan ya da'u lahu, ko kuma ɗa na ƙwarai wanda ya haifa ya mai tarbiyya. Domin da aka yi jumo'in nan guda biyu duk a kansu ne. Tarbiyya, tarbiyya, kula da. Saboda an shigo wani zamani wanda yake balahiran sun yawa, balahiran sun yawa. Ana buƙatan kisan baki sai gayya. Wani kumurci ne ya shigo na lalacewan tarbiyya. Kuma sannu a hankali yana naso, sannu a hankali yana naso, musamman musamman da bayyanan wa'innan shagalallin lalatattu shashashin 'yan fim ɗin nan. Musamman su sun taimaka wurin ruguza tarbiyya da wa'innan fina-finan da ake sawa da Hausa na wasu Indiyan Hausa suke cewa da shi duk ya taimaka. Saboda haka shi yasa sai kaga abubuwan ya tabarbare, shi yasa yanzu ta'addanci ya zama abu mai sauƙi. Kaɗan kaɗan abu kaɗan zai faru sai kaga wannan ya ma wancan ta'addanci. Saboda suna gani, suna gani, suna ganin kamar wani abu ne normal. An maka ba daidai ba, kai ma ka ɗauki mataki irin yadda suka yi, ba san nasu fim ba ne. Janjan bala ne ko abin da kama da haka aka matsa ya fashe, jini ya fito. Shi ko nan in yayi da gaske yayi. Wayannan su ne ababuwa guda uku wanda zaka ci gajiyansu. Kaga gajiya ne ka riga ka yi a lokacin da kake da rai zaka dasa su. Yanzu bayan baka da rai wani da shi zaka yi? To kaga kenan ashe wanda duk yake da rai a lokacin zai yi wani abin da zai amfani kanshi, yana mutuwa to abin da ka yi abu gaba a baya shine zaka ci gajiya yanzu. Kaman kayi aikin gwamnati ne, kayi ritaya, duk wanda ya mutu an mai ritaya. To idan sai ka koma, shi Allah baya kwange, ba irin ma'aikatan Najeriya ba ne. Zaka yi ritaya haka mutu ka baka fara cin fansho ba. Wallahi kana shiga kabari zaka fara alert, zaka fara karɓan alert. Kana shiga kabarin ka zaka fara karɓan alert. Kuma duk lokacin da za a baka alert ɗinka zaka ji alert ɗinka dududum. Ba su irin wannan ba, sai ka mutu shekara 10, 15 kana jelan abu guda ɗaya, wani ma sai ya mutu. Zalunci. Allah ya tsare mu. To saboda haka a taƙaice sai mu fahimci cewa babu wani wanda yake da ya mutu bai numfashi zai iya amfanin ka. Saboda kaga ashe ɓata lokaci ne ka je ka sa rai wai za ka kama kafa da shi ya maka wani abu, ko wata itaciya ma a ce wai itaciyan kaza ne tana da albarka, Ka je wurin ka samu. Akwai masu bibiyan inda itatuwa suke, a ce iccen kaza, iccen kaza, kukan kaza, irin kaza, duk maganganu ya gabata irin wannan, ko wani gulbi, ko wani tsibiri, ko wani dutse, ko wani suri, ko wani kaza, ko wani kaza. Sai ka ga mutum niki-niki da wani abu na hatsi ko abin da ya kama da haka ko suga, ya zo ya samu wani rami inda turuwa suke, ya zo ya ɓarke kwaliyan suga guda ɗaya ya zuba a wurin. Wani abu yake sa ran zai samu, wani abu yake sa ran zai samu, wani biyan bukatan shi yake sa ran a ƙarƙashin wannan zai samu. Ko a zo da goro a zo a zuba, ko wani abu mai kama da haka a je a kai, ko a je wani ruwa, wani gulbi a watsa, wanda wai ana neman albarka ne. A tabarruk ɗin kenan. Ma abin da ya shafi mutane ko dabbobi, ko wani ma akwai wanda wata nau'in dabba ne za a kyasa mishi ya ɗauko ya aje a gidan shi, saboda in tana nan zai samu kaza. Wani zaka ga wani zakara ne, wallahi zaka sha mamaki, ba a yanka shi, idan ya gaji ya mutu, amma dai ba zai yanka ba. To dama Allah me amfanin dabba in kiwon shi ya girma? Azzabahu kawai, sai ka siyo wani ƙanana ka ci gaba da kiwo, amma sai dai ka ga an ɗauko an yadda mushin shi, sai dai ka an ɗauko an yadda mushin shi. Ga su nan abubuwan ba daɗi, ana nema a koma jahiliya kawai saboda son duniya, kuma saboda son duniya. Yanzu ta son duniya wasu tsafi suke yi, tsafi tsafi suke yi wallahi, ba su bar Allah su bar manzon Allah kwata-kwata saboda duniyansu ta kai. Sun yadda duniya ce kyau, amma asirinsu ya tonu a yi musu tonan siriri a ranar gobe kiyama. Sun yadda. Malam sai yake cewa wa tabarruk. To duk irin wa'innan hanyoyi ne da suke bi suke wabce dukiyan talakawa. Kuma sai kaga wa'inda ake ɗibo suke ɗibo suke ba za ga talakawa ne, miskinai ne, miskinai ne. Maimakon a ba su ma su yi inda ya kamata, a'a, sai a karkatar da su zuwa inda bai kamata ba. Kaga akwai yaudara, akwai ha'inci, akwai cin amana, duka an haɗa kansu. Malam ya ce wa tabarruk, abin da ake ce ma at-tabarruk shine talabul baraka, shine neman albarka. Aka ce albaraka shine kaswat at-tabarruk daga albirkatu ne. Albirkatu shine suka ce wani wuri kaman gulbi na ruwa inda ruwa yake taruwa, ruwa zai fito daga nan ya zo ya kwanta, wani ya fito daga nan ya kwanta, wani ya fito daga nan ya kwanta, shi ake ce ma albirka, inda ruwa suke zuwa su taru. Kaga suna taruwa yau da gobe, ana ruwa yana gangarwa, sai yana yawa, yana yawa, yana yawa, yana yawa ko? To ma'anan shi kenan. Daga nan ne suka ce shi ya saka ta'arifin albaraka da sunan kasratul khair wa dawamuhu. An ce ana neman albarka shine alkhairi ya yawaita ya kuma dawwama, alkhairi ya yawaita ya dawwama. In ya ciro 10,000 ya ba da, to yana sa ran wannan hadiyan ko baikon da ya ba da na 10,000, yana sa ran dukiyan shi ya ƙara yaukaka, ya ƙara haɓaka, arzikin ya tabbata. To wannan shine, saboda haka duk wani abin da zai ba da, yana badawa ne yana sa ran wannan ya zama sanadiyya da sila na ƙarin haɓakar dukiya. Kamar yadda manzo Allah ya ma Abdurrahman bin Auf addu'a, sai ya zama na duk in ya fita kasuwa sai ya ci riba. Da ya mafarkin shiga aljanna, an kira asharatul mubashirin fil janna, an zo kan shi Abdurrahman bin Auf, in zai yana tafiya sai wani abu ya taso sai ya taɗiye mishi kafa sai ya faɗi, ya buga, ya buga, ya yunkura, sannan ya iya tashi ya kama hanya, ya fara taka ɗaya biyu ya sake taɗiye shi har shi ya faɗi. Da ƙyar da zubin goshi ya ƙarika. Gari ya waye sai ya je gunda na Aisha, Allah shi ƙara mata yadda. Lokacin manzo Allah yana gidan tsira yana hutawa, ba shi a duniya sallallahu alaihi wasallam, ya tafi gidan tsira ya huta, Allah ya ƙara mai tsira da aminci. Sai ya tambaye ta, kin ji mafarkin da na yi? Sai ta ce, kai ba mai kuɗi ba ne, ai kai mai dukiya ne. Hannu da ya yawa a dukiyarka shine wasu ƴan ababuwa suka shigo, A bauɗe a bauɗe. Amma cikin ikon Allah, ba da sa yanun ba za hannunka ba da gangar ba, shine haka ke samun daman ka yunkura ka tashi. Wannan abin da suke taɗiye ka, wasu ƴan cuwa-cuwa ne da suka shigo cikin dukiyarka, shubha da aka samu, kuma ba shi ya nema ba. In ka baza hannu yawa, baka san yadda wancan zai tasarrufi ba, baka san yadda wancan zai tasarrufi ba. Shine ya ce to in ko haka ne, ya ce to sai ya ƙarar da dukiyar shi gaba ɗaya. Ai annabi ya riga ya mishi albarka, ya mishi addu'a Allah ya sanya albarka a dukiyar shi. Misali mu buga ta da yau yadda za mu gane. In aka ce fi sabilillah ya kawo miliyan 100 ya ba da, kai ko wanda zai kawo miliyan 100, ai ko ga ba ƙaramin kuɗi ba ne. To insha Allah ya fita kasuwa sai ya samu ne riban miliyan 100, 100 so 10. Yana ba da miliyan 100 yau fi sabilillah, ya ɗibo ya ba da, to ya je kasuwa sai ya dawo da miliyan 1000 riba. Kenan in ya ba da kayan raƙumi ɗaya sai ya samu riban kayan raƙumi 10. Duk abin da ya ciyar times 10 yake samu. Saboda ya addu'an manzon Allah sallallahu alaihi. To kaga shine albarka, abu ya ƙara yawa, abu ya ƙara yawa. Lokacin da ake yaƙin gazo ta Handak, ko ɗaya daga cikin sabon Annabi sallam ya fahimci manzon Allah yana jin yunwa, suke cewa in manzon Allah yana jin yunwa mukan gane in yana magana, kuma shi bai roƙo, bai taɓa tambaya ba, kuma fa haka ya zaɓa. Billahi allazi, in manzon Allah yana so kullun ya ci sa a gidan shi, na rantse maka da Allah za a yi kullun a yanka sa, Allah zai mishi wallahi. In yana so ya sa riguna na gold duka jikin shi ko, billahi lazi Allah zai mai. Amma shi da kanshi ya addu'a, Allahumma ahyini miskinan, ya Allah ka rayar da ni miskini, wa amitni miskinan, ka karɓi raina ina miskini, wa hshurni fi zumratil masakin, ka tayar da ni a cikin dandazon miskinai. Saboda wai ka gane duniyan ba wata tsiya bace. Inda duniyan wata tsiya ne, manzon Allah yanda yafi kowa daraja, to da an tara mai, da ya tara duniyan. Yasa suke kawo wani nasi cewa Allah ya aiko mala'iku zo su tambaye shi lokacin da mushrikan Madina suka ce idan dai an gizo yake so kawai zai magana, sai su yi magana a tara mai samari, kuma a tara mai ajo ya fi kowa kuɗi. Sai suka ce ku je, sai suka ce an ce mu tambaye ka. Da suka faɗa mishi wancan su mushrikai, saboda haka ya daina kira zuwa ga musulunci. Ko in dai duniya yake so sai su tara mai, ba sai ya zo ta wannan hanyar, sun ɗauka shugabanci yake so. Sai Allah ya turo mala'iku kamar yadda suke cewa, suka ce Allah ne ya aiko mu, in kana so a mai da duwatsun duniya su zama zinare a tattara a baka su rinka binka. Allah ya shirya haka, sai dukar da kai shiru. Da ya dogon tunani sai ya dago sai ya ce a duniya dara man la dara la, a duniya daru man la dara la. Ya ce duniya gida ne na wanda bai da gida, wala yajma'uha illa man la aqala la, ba wanda zai tara duniya sai wanda bai da hankali. Ka gane shi manzon Allah fa ba talaka ba ne. In ya samu duk abin da ya samu a yau, to akan cire me za a ci ne yau, sauran kuma duk wanda ya zo zai bai shi. To haka suka rayu. To wannan yana nuna maka yawa. To sai ya je gida, sai ce matan shi, shin akwai abincin? Zai ce muna da wani ɗan garin sha'ir ne wanda bai wuce a ɗan yi ya sunan shi a ɗan gasa a yi gurasa ba, bai wuce mutane ‘yan kaɗan su ci ba. Sai suka ce to bari a je a gaya wa manzon Allah a ce akwai ɗan garin da za a iya yin sha'ir amma ‘yan kaɗan za su ci, saboda haka kar ya zo da mutane da yawa. Wallahi yana zuwa ya ce ma ya Rasulullahi, to ka ji shirin da muka yi gida, saboda haka amma ka ji kai ne da ɗan mutane ‘yan kaɗan ba su wuce 7 ko 10 ba misali. Kawai sai ya buɗe baki sai ce ya ku jama'a, sai ya ce wane ya gayyace mu cin abu, ya shirya mana liyafa, ku zo mu je. Sun kai 1000 fa, abincin da bai wuce mutane 10 ba. Ya koma gida ya ce to kin ji abin da ya faru? Ya ce shikenan za mu ji kunya yau. Ta ce za mu ji kunya. To ka shirya liyafa, mutane 100 sun zo, shinkafa gwangwani ɗaya ko biyu.
Mudu ɗaya to, ka dafa mudu ɗaya, amma mutane 100 a ƙofar gidanka. To ya za ka yi? Sai manzo Allah ya ce a gaya mata idan ta shirya gasa gurasan ta jira tukuna sai ya zo. Ya ce a ɗauko ƙullun. Manzo Allah ya yi addu'a ya tofa, ya ce ta nemo, ta shiga makota ta gayyato masu taya ta suyan gurasa, gasa gurasa. Aka je aka samu masu tayan gasa gurasa, ana ɗiban ƙullun bai san ana ɗiba ba. In an gasa sai a ce mutane 10 su shigo, 10 su ga su ci, sun ƙoshi, sun sha ruwa su fita, a ce wata goman. Haka suka dinga shigowa har adadin su kakaf, sai da suka ci suka ƙoshi, sannan suka koma, kuma ga ƙullunta na kwano. Kaga albarka kenan. Jabir bin Abdullah da baban shi ya rasu, ya koka manzon Allah bin shi bashi, kuma abin da zai ba zai abin da suke da shi ba zai iya biyan bashin ba. Manzon Allah ba ya ce an yi girbi ka kira ni ba. Manzon Allah da ya zo, da yake daga cikin mu'jizan manzon Allah akwai albarka, ƙara yawan abu, ya ce duk mai buhu ya zo, duk wanda ake bin shi bashi ya zo. Aka kira su, suka zo suka to mutane za a biya su da wannan bashi? Mutane za a biya su an ce za a biya ni? Ba su san manzon Allah ne ke wurin ba. Shikenan manzon Allah ya ce a auna musu a wancan, aka fara aunawa sai da aka biya su tas. Kaman a zo da baro ne na shinkafa, amma a ce bashin da ake bi ya kai mai sunan shi tifa ɗaya. Sai a zo da baro guda uku biyar, a ce da wani kingi, amma abin da ake buƙata zai kai tifa ɗaya. Sai ce a auna musu a wancan, haka aka dinga biyan su, kowa a ɗaura mishi ya tafi, kowa a ɗaura mishi ya tafi, kowa, sai da aka biya su tas. An tafi yaƙi ba ruwa, sai ɗan kaɗan, kuma ana neman ruwa. Manzo Allah ya ce ku kawo salkan, aka kawo, ya tsoma hannun shi, ruwa yakan ya dinga gangarowa ta tsakanin hannun shi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duk mai wani mazubi ya zo da shi, duk wani abin da ka san ana zuba ruwa, sai da suka shiga shi tas, sannan manzo Allah ya tsama hannun shi. To wannan shi ake ce ma albarka din, kasratul khair wa dawamu, az-ziyada, karuwa, wannan ma da haɓaka, shi ake ce ma albarka. To duk wanda yake neman albarka, abin da yake nema kenan. To saboda haka idan ya ɗauka wani abu ya je ya ba da ko ya ziyarci wani wuri, abin da yake sa rai shine ya samu mene? Ɗaukaka, matsayin shi ya karu, in dukiya ne, in arziki ne ya karu, ya sauransu. Shi yasa duk suke wa'innan abubuwa a wa'innan wuraren. Shi yasa ya ce wa tabarruk talabul baraka, shine neman albarka, huwa thubutul khair, shine alkhairin ka ya tabbata, thubutul khair fi shay'i wa ziyadatuhu, alkhairi ya tabbata a cikin wani abu, wannan abin da yake mallakan ka ne, kuma abin ya rinka karuwa, ya rinka karuwa, arzikin ya rinka karuwa, ya rinka haɓaka, ya tabbata, ya zama arzikin ya dawwama, kuma kar ya tsaya cik inda yake. Kana da jarin 100,000, ya zama kana da jarin ka a hannu, kar a waye gari baka da jari, amma kuma daga 100,000 ya rinka haɓaka, 120,000, 180,000, 200,000, wata rana a ce ka kai miliyan 1, wata rana haka haka haka, kullum ka dinga sama, shine albarka. To musulunci ta tsara hanyoyin da za ka bi dukiyarka ta karu ko musamman a harkan kasuwanci. Manzo Allah ya ce albayyani fil khiyari ma lam yatafarraqa wa in sadaqa wa bayyana burika lahum fi bayni ibi bainihima. In kana so arzikinka jalin kai sai to ka kiyaye, kai gaskiya, banda ha'inci. Manzo Allah ya ce idan kuka yi gaskiya, kuka yi bayani, to sai Allah ya sanya albarka. Kuka bayyana, kai ka bayyana haja ka yadda yake, duk abin da zaka rubuta na bayani ka faɗi gaskiya. Za a rubuta ne bayani za ka yi wanda ya zo su ya faɗa gaskiya. Ai kashi kaza kaza ne, darajar shi kaza ne, akwai kaza, an yi da kaza da kaza da kaza. Na jiya ne? Ka ce mishi eh, na jiya ne. Ga mai gaskiya, ni ne wani ke so, to ni na jiya nake da shi. Misali, dan ina ne, dan kaza ne, da kaza da ka gaya mashi gaskiya. Sai manzo Allah ya ce to burika lahu ma fi bai'ihima, sai a sanya muku albarka a cikin wannan kasuwancin. Riban da kaci sai Allah ya haɓaka maka shi, sai ya riƙe maka shi. Amma wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima, in kai ƙarya, kai ha'inci, ka ɓoye, shikenan gashi sai a rushe albarkan kasuwancin.
Gashi dai ka ci riban a haka zaka ƙirga, amma sai a creating maka wasu indararo, wasu indararo wanda kuɗin zai zanzare ta nan har ya shiga cikin uwar kuɗi, riban ya gangara ta nan har ya shiga cikin uwar kuɗi. Wataƙila sai ya zo tada motan shi, ya gama ya rufe rumfan shi kakaf, sai ya tada motan ta ki tashi, sai an nemo ruwaya, ya ce 10,000. Yanzu ya samu matsala. Kila ya je gida ya ban an tada wuta ba, ya ce ya generator an tayar kawai sai dum sai ya ɗauke. Yanzu ya za a yi? Sai an kai gyara, sai gobe a kai gyara, a ce sai an kwance inji kaza ya taci kwayil misali, tunda ya wani ƙara haka taci kwayil, kaga nan kuɗin zai fita. Sai a waye gari a ce wani ai bai da lafiya, a kai shi Himma Hospital misali, ko a kai shi wani asibiti, sai ce muna musu talla. A kai shi asibiti, in an kai shi asibiti sai a ce sai an yi hoton kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, nan ma kuɗi za a cire. Haka sai a ƙaddaro musu wasu ƙaddarori haka wanda ta nan kuɗin zai tafi. Saboda haka sai riban da ka ci ta wancan hanyar sai su gangara ta nan har uwan kuɗin ma ta shiga. To wannan shine ma'anar muhiqat barakatu bai ihma. Sai kuma in ka je kai magiya ka ce wallahi shikenan 1,000 nake da shi a taimaka, bayan kuma akwai dubu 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 har guda 20 a jikinka. Ka takura shi, ka takura shi, ya ji tausayin ka, to sai in ka siya abin in ka dawo ba zai maka amfani ba, ba zai maka albarka ba. Kana fara amfani da shi sai ya lalace, wani kaddara ta hau, shikenan. Amma in ka faɗa gaskiya sai ka siya, kai ma sai abin ya maka, sai ka daɗe kana ja. Za ka wai keke napep, kai mishi magiya ₦100 da kofan doka zuwa kasuwa, bayan 150 shikenan, sai kuma ka hau, sai ka zo daidai gindin kuka, sai ka ciro 200 ka ce ba ni canji. Bayan kai ta magiya 100 kake da shi, kila tun daga Sabon Gari, ya ji tausayin ka, kuma sai ka ce a baka canji. Kaga ai baka gaskiya ba. Allah ya sa mu dace. To saboda haka a taƙaice wancan shine ma'anan albarka din. To akwai wurare masu albarka, akwai mutane masu albarka, kuma ana neman albarkan masu albarka ta yadda ya kamata. Kaga annaba kakaf ɗinsu suna da albarka, aljanna tana da albarka, ko akwai wurare masu albarka, salihan bayi suna da albarka, wurare masu albarka, masallaci na ciki. Da kai sallah a gidanka da kai sallah a masallaci, daraja guda nawa ne bambanci? 27, 25. Kaga albarkan kenan. Wanda kai sallah a gida daraja ɗaya ne an karɓa. In ka zo masallaci, albarkan sallah a masallaci daraja 25, 27, ya danganta da ikhlasi ko nisan gidanka zuwa masallaci. Sannan Muna tana da albarka, Muzdalifa tana da albarka, Arafa tana da albarka, Ka'aba tana da albarka, masallacin Annabi tana da albarka, raka'a 1000, raka'a nawa? 500, 1000, wancan nawa? 500, 1000. Ko can Baitul Maqdis ne 500, masallacin Annabi 1000 ne, wancan kuma 10,000 ne ko 100,000, masallacin Ka'aba 100,000 ko ban manta ba. Haka suke. To kaga albarkan ne da wuraren suke da shi. To ana bibiyan wuraren da suke da albarka a nema albarkan ta irin wannan yanayi din, ta irin wannan yanayi din. To amma wa'inda ba waɗannan wuraren ba, babu wani abin da ka je ka nema. Duk wa'innan wuraren za a ga maka nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya magana kai. Duka wa'innan wuraren ya faɗa. Su annabawa ana neman albarkansu, hatta da gangan jikinsu ana neman albarkansu, da asarinsu ana neman albarkansu, ana nema. Yanzu silin in an ma manzon Allah aski, sabai raba gashin suke yi, mai sili biyu, mai sili uku, su je su adana, saboda zaman gashin manzon Allah a gidanka alkwai albarka. To amma ban da shi fa, kawo inda sai na Abubakar ya taɓa raba gashin, silin gashin jiki da aka yi mai aski aka yi wawa, babu. To sun san manzon Allah kadai yake ma su, ba sai dasi manzon Allah kishiya ne. Amma duk wanda ya zo yau ya yi aski ya cire gashin ya raba mutane, to kaga ya zama dan takarar wa? Takara yake da manzon Allah ai. Mu ahli sunna ba manzon Allah bai da wani dan takara a wurin mu. Abin da ke nashi ne shi kadai ne, ba ma ƙoƙarin kwama shi da wani. Shine tal haka yake.
Da aka yi mai ƙaho ya ba wani, ya ce je ka adana shi a wuri, ka samu wani mai kyau ka adana shi. Ya haɗe ya ina kai je, ya ce ai na haɗe shi, ka ce in samu wuri mai kyau, ba in wurin da ya fi kama da adana irin ciki na. Ya ce lamta masa kanda. Ka gani ko? In yi alola, sahabbai sukan zo raguwar ruwan da manzon Allah ya alola wa waso suke yi, wa waso suke yi, har ma wanda bai samu ba asalin ruwan, danshin da ke jikin wani sai ya shafa ya sa a jikin shi. Sukan kama manzon Allah kofi da ruwa da asalatu, in an gama sallah manzon Allah ya dinga tsoma hannu a ciki su koma da shi gida. Amma sai na Abubakar ya taɓa yin haka? Manzon Allah ya ce rana bata taɓa fitowa ta fada akan wanda ya fi Abubakar daraja bayan annabawa da manzanni ba, manzanni da annabawa ba. Kenan bayan manzanni da annabawa ba wanda ya kai sai na Abubakar daraja, amma baka taɓa ganin yin haka ba. Wannan yana nuna maka wancan khususiyya ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai da ɗan takara a ciki. To amma yau sai kaga a social media yana yawo, sai ga wani mutum ya zo, wani mutum ya zo, an jehuwa mishi ko me ake cewa goruna nan, ina tofa musu yamu a ciki, ina tofa musu yamu su tafi da shi, wai albarka ne. Wallahi ran nan na ga wata wanke kafa ta yi, wanke kafa aka tare, wanke kafanta aka tare, a wanke kafa, ka gani kai ma ko? Ta ma sa beji, wanke kafa fa aka tare ruwan, ana me aka ba wasu suna sha. Kafa fa, ni nan na gani wanke kafan na gani, an wanke hannu, an wanke fuska uku, na dai ga ta tsaya haka, ta daga kafa an wanke, ta daga kafa an wanke, an tare, ta wuce kawai araba mutane suna sha, suna shan dauda. Eh, to ni na sani. Ya ce matsayinta nawa ne, shi ni na sani. Sai dan wa? Ko kai za ka yi ce ma kai sayyidi ne a yi, inda dai naɗan kai ne sai ka naɗa kanka. Eh, duk wanda yake so ya ciwa-ciwa, ya cuci mutane, sai ya jingina kanshi zuwa ga manzon Allah, sai ya makala kanshi ko sai ya ɗauso wani abu ya ma annabi ƙarya. Wallahi na ga wani kirikiri ba kunya ba tsoron Allah, wai manzon Allah ya naɗa shi shine shugaban masoyan shi na duk duniya. Yace Ubale in ji shi, ya ce na'am ya Rasulullah. Yace je kana naɗa ka, kai ne shugaban masoya na duk duniya. Yace ban ba shi ba, ba mai askirin ba ne. Yace ba mai kan askirin ba ne. Shi Ubalan a'a ba za ka iya cewa yake cewa ban taɓa gaya muku wannan ba sai yau. Yace ranar lahira in mun je zan ce ma annabi kai ne ka naɗa ni, kuma za ku ji abin da zai ce muku. Wallahi yana faɗe cikin raha. Na gaya maka, ina nan da bidiyon ni na aje shi, zan nuna maka in ka zo. Wallahi ya ce kuma ranar lahira za mu je za ku ji ni zan tambaye manzon Allah kai ne ka naɗa ni ya Rasulullah, zai ce muku duk man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ba ruwansu da shi. Kawai saboda ka ɗan tatsi mutane, ka sa a ka samu wannan kafa take wanke, ana ba mutane suna sha don dalili dauɗa ne. A yan cuwa ne wannan. Allah ya tsare mana imaninmu. Billahi lazi bai cin da'awan sunna to ba mu san abin da zai faru a duniya. Da yanzu zuwa wannan lokacin shekara 30 40 ɗin nan, to da abin da zai faru Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Billahi lazi Allah kaɗai ya san inda za a koma. Ana neman albarka da wurare ko da salihan bayi. Salihan bayi suna da albarka. Ahlus sunna ba sa inkarin albarkan masu albarka. Su salihan bayi ana neman albarka ne in suna da rai ta hanyar mai addu'an su. Manzo Allah ya mana magana akan su, jalisus salih da jalisus su. Ya buga mana misali, zama da mutanen kirki da zama da mutumin banza. Su ba mutanen kirki ba salihan bayi ba, manzo Allah ya siffata su kamar mai sai da turare ne. Ko ka siya, ko ya dan maka, ko ka wuce ya ji kanshi, sai ka amfana. To salihin bawa in ka je ka zauna da shi ba za ka ji komai sai qala Allahu qala Rasul. Albarkar kenan.
Qala sahaba, albarkan kenan, ku yi kaza, ku bar kaza, ku kula da kaza, kar ku kaza, albarkan kenan. In kana da fatawa ka je, in ma baka je ba ya maka nasiha in ya ganka, to za na gode ka zo, na gode, to bari in maka nasiha misali. Ko in kana neman buƙata ne sai ka je, Allah malam a samu a cikin addu'a. To ai su sun san lokutan da Allah yake karɓar addu'a yi, a ce ma addu'a lokacin zai tashi sulusi ukun daren karke yana nan sai ya saka. Yanzu liman duk a munbari yakan ce ya Allah muna roƙonka ko ka amsa addu'an waɗanda suka nemi mu ci mu sanya su a cikin addu'o'in mu. To haka ne ake neman albarkan ai, ba da wani abu ba, ba wani abu na jikinsu ka ɗauka ka sa ko ka haɗe ko ka manna ko kaza ko kaza ba. A manzo Allah kada ake ma wannan. Yasa wani cikin sabbai wata rana manzo Allah da ya zo yake magana akan zalunci kaza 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 kaza, saboda haka duk wanda ya zalunci wani kaza kaza, ya ce manzo Allah ai ni ma ya ce duk wanda ya manzo Allah ya ce duk wanda ya san ne mishi ba daidai ba to ya magana ya rama. Ina ga masa sahabbai, wani ya ce yawwa ya Rasulullahi, akwai ran da muka je mun yi sahu, ka zo kana gyara sahu, ana yaƙi, ka ɗaga bulalanka. Ya ce ana kana ruwayan guda biyu ne, ya ce ka ɗaga bulalanka ka same ni a baya, kuma wallahi na ji zafi. Kuma to tun da yau gashi ka zo rana ya zo, ni ma ina son rama. Manzala ya shiru ya tuna, ya ce kuma eh bulalan tana na ɗaki na Aisha, ya ce a je a ɗauko. Aka je aka ɗauko. Can me zai faru? Sai ya ce ai lokacin da ka fyaɗa min ba riga a jikina. Sabon annabi ya ce kowa suka ce a rama a kaina. Manzala ce ba ko kuka yi mishi ba, ni ma a kaina zai rama. Ya ce to ai lokacin da ka yi mun ba riga a jikina. Manzala ya cire rigan, ya karɓi bulalan, sabai suka dukar da kai. To zai kallo? A ya jefa da bulalan ya rungume manzon Allah. Ya ce dama abin da nake so kenan, tun da nake tuntuni ina ta kwakwan in samu wani dama fatin jikina ya Rasulullah ya haɗu da fatin jiki, yau sai na samu wannan daman. Ya Rasulullah wane ni in daga bulalan in ɗora maka? Manzo Allah ya ce wuta ba za ta shafe ka ba. Shi abin da yake so kenan, kaga albarkan kenan, ya samu nashi. To amma wani da ba shi ba kai mishi haka, kai aikin banza ai. Ai Allah madaukakin sarki cewa inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sai ya ce li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Condition ka zama kai kana da daraja a gurin Allah shine tsoron Allah. To shi tana goshi ne? Wani tribal mark ne? Kana da bibiyu ko kana da ɗaya haka ko haka? Tsoron Allah tana zuciya ne, ka tsoraci Allah kawai. Tuba li abdin akhidin bi anani farasihi mujahidin fi sabilillah in kana fil kharasa kana fil kharasa wa in kana fi saqa kana fi saqa. Haka annabi faɗa. Aljanna ta tabbata ga wannan mutum, wali kenan. A can karke ce irin su in sun zo ana taro suka ce za mu mu shiga, sai a ce da Allah ku koma. Da za su zo su nemi wani abu a gurin shugabanni ko sauraron su ma ba za su yi ba. Amma bayan Allah ne in sun ce yanzu yanzu da daddaren nan a kaka misali, a lokacin kaka su ce wallahi Allah zai ruwa yau, wallahi Allah zai yi, ya barantar da su. Shi yasa ka ga mutum ka bar shi inda yake, kakka wulaƙanta shi. Allah ya sa mu dace. Saboda ka ana neman sa albarkan salihan bayi, amma ta wancan hanyar, ta hanyar addu'o'i da zama da su a ji alkhairi, ba da gangan jikinsu ba. Wai inda suka zauna, in yana zama a nan wurin kullum, sai kai ma ka zo ka ce ga inda wane ke zama nan. To me a wurin? Wurin ɗaya ne daga cikin sauran wurare, ba bambanci wai dan ya zauna a wurin. Ai ba shi ne a Nana a wurin ba. Wuri ne, mujarradin wuri ne kawai, babu wani abun bambanci da nan da sauran wurare, amma sai a keɓe a ce ai nan ne wane ke zama. To wai akwai albarka, sai kaga ana bibiyan wurin. Yanzu har mota ma, motan da arne yayi, ita ma sunanta sayyida, saboda wani ne ya shiga motan. Wannan sai ga wani ya je wani asibiti, a asibitin a Ingila ne ko ina ne, shi ma ana ɗauko hoton shi wai ga asibitin da wane ya jinya. Kawai asibitin arna ne fa, wai duk wane ya shiga jinya shikenan sai asibitin ya zama special. Kaga wannan wani irin ɗimuwa ne ya samu mutane. Ai ba maraban shi da sauran asibiti.
To kai da baka da lafiya, ka je kai jinya, wanda suka yi jinyanka, to in ana maganar daraja da kima, wane ko wani kuma kenan? Kai ne baka da lafiya, ka zo na baka magani, ni da kai waye ko ni? Ai na fi ka. To kaga upside down kenan mana. Ka gani? To ya kamata wallahi duk abin da za mu matsaya akan shari'a. Kar ka nemi ka kirkiro ibada ka wai saboda cimma wani buri naka na cuwa-cuwa da molanka, ka ɗora mutane akan tafarkin da ba daidai ba. Mai ahalari da ya ce wai kifa inda amrihi wa nahyihi, dole sai ka aiki da wannan hadisi karatun. Wallahi in baka yi ba ka shiga uku, babu istiqama ai. Tunda mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam sai da Allah ya ce fastaqim kama umirta, a ilimin gaibin Ubangiji ya san manzon Allah ba zai wuce gona da iri ba, ba zai san kai ba, ba zai saba zarce ba, amma sai ya ce fastaqim kama umirta. Shi addinin nan an tsara maka fa komai. Kar ka ga ya kamata, na ga ya dace, kawai ka ibada ka. Dan ba addinin Kiristanci ba ne, bambancin mu da addinin Kiristanci kenan. Addinin Musulunci shi addini ne wanda ke tafiya akan tsari. Kiristanci ko fa molanka ne, tunani, ya dace, ya kamata. Wannan shine bambanci. Sai ke fa inda amrihi wa nahyi, nan zaka tsaya. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ba a inkarin masu daraja cikin masu daraja, ba a inkari, akwai su, amma ta yaya ake neman albarkar su? Akwai hanyoyin, akwai watanni masu albarka, Ramadan tana ciki, ko akwai kwanaki masu albarka, ko asharatu na farko, kwanakin goman ayyamin Zulhijja suna ciki, darare masu albarka, dararen goman watan Ramadan suna ciki, ko ba haka ba ne? Da sauransu da sauransu. Ranar Juma'a tana ciki saboda falalarta. To duk wa'innan an gane, to akwai su, duk ba inkarin su, amma me sunna ta ce, ya ta ce a mu'amalance su, to nan ne za a tsaya. Amma ka zo ka ɗauko abin da ba shi ciki, ma anzalallahu biha min sultan, ka ɗora mutane akai, shi ake inkari a nan. Abin da malam ke gaya mana kenan, shi yasa ya ce al'amakin ne nan, ko da wasu wal ashas, da wasu wurare, wal athar, da wasu gurabu inda wasu mutane suka je suka rayu. Ko ya rayu a wani bukka, shikenan a maida bukkan wurin ziyara, ko a rufe shi a can, shikenan a zagaye wurin, a sa gilas, a yi waye waye, a ƙawata shi, a zo a rinka ziyarar shi. Wanda shi ta ko filasta aka yi a kabari musulunci ya hana, balle ka sa tiles, balle ka zo ka sa gilas, balle ka ƙawata shi irin wannan, musulunci ya hana. Ai manzon Allah, abin da musulunci ya koyar da mu, kabari in ya wuce ɗani ɗaya, manzon Allah ya ce a buje shi. Ba haka ba ne? To ina ake so a je do irin wa'innan wuce gona da irin da ake yau, kuma wai ba a san shari'an ba ne, an sani, son zuciya ne kawai da sarar shi ne kawai hawa. Amurin kwana ku. Allah ya tsare mu. Malai ce inna ma yakunu nani wa talabu thubut ko khair ko wa ziyadatu. To yana mana magana akan albarka ne, shine talabu thubutil khair. Kuma ɗauko ya ce wa tabarruk talabul baraka, shine neman albarka, wa hiya thubutul khair, shine tabbatan alkhairi fi shay'in, a cikin shay'i, a cikin wani abu, wa ziyadatuhu, da kuma karuwarsa, ya rinka haɓaka kenan. Wa talabu thubutul khair, da neman tabbatuwan alkhairi din, wa ziyadatuhu, da kuma ne da kuma karuwarsa. Yace ma inna ma yakunu mimman yamliku zalika, haka yana samuwa ne daga wanda yake da mallakan alkhairi din. Wane ne arziki ke hannun shi? Fabtagu inda Allahi rizqa, ko wa yaqdiru alaihi, kuma yake da iko akan ya haɓaka maka arzikinka. Wane ne wannan? Wa huwa Allah subhanahu, shine Allah tsarkakakken sarki. To za a nema, ana neman albarka a gurin Allah ne. Shi yasa manzo Allah sai ya hadisi, in kana son dukiyanka ya karu, ka dinga sadaka. Yace sadaka bai taba nakasa dukiya. Ashe kenan in kana neman albarka ka rinka badawa. Da in shakartum la azidannakum, daga cikin shukurin miƙawan Allah ya baka, kai ma sai Allah ya rinka haɓaka maka. Allah ya tsare mana dukiyar mu, ya ba mu kana'a, Allah ya wadata mu, ya rufa mana asirin mu duniya da lahira. Sai mu tsaya a nan insha Allah. Da fatan abin da muka karanta yi zama daidai, ni da ku ta'ala ya mana tarayya cikin lada. Ya ba mu ikon tsayuwa da aiki da kiyaye shi, kuskuren Allah ya nuna mana kuskuren, ya ba mu ikon gyarawa. In ya zauna zukatan mu, Ubangiji ta Allah ya goge mana shi, wa ma zalika alaihi bi aziz. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.